Da batunsa bayan an tashi a wasan, furcin ɗan wasa Kylian Mbappe. Idan aka ce Real Madrid kofi kenan da lissafin nasarar wasan farko. A wasan farko da ƙwallon farko, nasarar ɗaga kofin farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Madrid da lissafin jiyo ƙanshin cimma mafarkai, hakan sai ya sa masa kyakkyawar salama. Da murmushin fuskar da ke ɗan wasa Kylian Mbappe, jimillar ƙwallaye guda 331. Guda ɗayan wa Real Madrid ce daga taimakon ɗan wasa Jude Bellingham. Ƙwallon farko daga taimakon ɗan wasa Jude Bellingham sai ya kasance lissafin sa ya fara a tuna. Jude ɗin shi ya kasance man of the match a wasan, suka doke Atalanta da ci 2-0. Sun lashe kofi a wannan karan abinsu, daga nan lissafin na bakwan sai ya fara. Saura guda shida kenan idan kun ɗauko tsari a kofunan da 'yan bana bawan za su doka a wannan kaka. Ƙwallon farko a wasan wa Federico Valverde daga taimakon ɗan wasa Vinicius Junior. Na ji 'yan Madrid sun ce daji ba a maka ƙyaure, idan mun ɗora da lissafin sai ku gane batuna. Wa Carlo Ancelotti da Luka Modric 'yan Apollo suna cikin lissafi. Mu biyo abin daki bayan daki, daga nan sai mu kare da batun nasarar kai da kai. Lissafin kaftin Akurote da Real Madrid, Lucas Modric batuna zai dora a kai. Bayan doke Atalanta da ci 2-0, Luka Modric shi ya karɓi Rodrigo. Wa canjin Carlo Ancelotti a tsarin wasan sai ya kasance sun tafi da kofi abinsu. Daga nan lissafin Luka Modric ya ɗora kofuna guda 27 a ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid, sama da duk wani ɗan wasa a tarihi. Ya kasance ɗan wasa na farko a tarihi Real Madrid wanda ya samu damar lashe kofuna guda 27. Washi Don Carlo Ancelotti, idan na tuna hakan suke kiransa, bari mu ɗauko lissafin kofin zakarin nahiyar Turai da shi wannan kofin na Super Cup kenan, sai ya kasance mai horarwa na farko wanda ya lashe wannan kofin sama da duk wani mai horarwa a tarihin lissafin masu horarwan yankin Europe. Idan ya kasance jimillar kofin zakarin nahiyar Turai haka zalika da kuma kofin Super Cup bayan lashe kofin zakarin nahiyar Turai da ake buga da wanda suka lashe na gajiyayyu. Carlo Ancelotti ya fi kowane mai horarwa a tarihi lashe kofin zakarin nahiyar Turai da Super Cup idan an ɗauko lissafi. Daga lissafi idan mun ɗauko batu akan Super Cup kuma ya kasance ya wuce Pep Guardiola, inda yanzu yana da guda biyar, wa shi Pep Guardiola na da guda huɗu. Na ƙare batun na da lissafin 'yan Apollo, mafarin lissafi wa ɗan wasa Mbappe. Ƙwallon farko a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid a wasan farko tun bayan ɗan wasa Bellingham, kamar yadda shi ma a wasansa na farko ya samar da ƙwallo, daga nan lissafin ɗan wasa Mbappe sai ya ɗora. Za mu jira mu gani yadda za ta kaya daga lissafin 'yan Apollo a wannan kakar. A kofuna guda bakwai da su doka, guda ɗaya riga ya zo hannu, guda shidan suke kira akan fendin, sai kuma zuwa ranar Ladi gasar cin kofin La Liga. Daga lissafin wasan farko kafin hutun rabin lokaci sun kewa Toni Kroos. Idan lissafin ya ɗora, Federico Valverde sabon namba 8, Vinicius Junior shine namba 7, Jude Bellingham ya kasance namba 5. Idan lissafin nawa ya tafi a daidai, to kuma wane ne namba 9? A comment section sai mu haɗu da ku 'yan teburin faɗayin garbatunsu.